بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko ina so in ja hankalinmu kan cewa abu biyu za a yi a wannan muhalli. Akwai fara buɗe karatu na azumi da ake yi wanda muka fara bara da fassarar ishiriniya, an yi harafin hamza. To bana za a fara da harful ba. To in an gama shi za a yi a taƙaice ne, sai kuma yaye ɗalibai. Abin da ya sa za mu fara da abin da ya wato na wannan ishiriniyar, saboda tuqaddim ajallal khalqi an kulli alami, annaba ake gabatarwa a kowace harka, to sannan kuma a bi da wata da ake so a yi. So da haka muna fatan Allah ya dubi cewa mun girmama janibin annabi alaihi salamu, don haka za mu fara da nasa, muna roƙon ya yadda ya karɓa. To a dunkule baiti uku za mu yi magana a kai saboda a samu dama a yawancin. Farko, bismillahir rahmanir rahim. A malami ishirina yana cewa: sabauta ila duniya wa zullubi la yasbu, wa garraka min hassalun baɗinuha harbun, fazarha wa sharrik la yaqirru bikal garbu, bi yasriba nurun linnubuwati la yakhbu, tasharaka fi idrakihi ad-darku wal qalbu, bihi fastanir in tantahid bika himmatun, ولا تنتقد من دونه لك عزمة، وكل ضياء دونه فهو دهمة، بدا وبقاع الأرض ظلم وظلمة، فأشرقت الأرجاء وانقشع الكرب، ألها في لعمر في المحال أضعته، سمعت به أمر الهوى وأدعته، كأني لم أعرف نبيا عرفته، بكل كتاب للنبيين نعته، وقد مر ما قال النبيون والكتب. الحمد لله. Malam mai shi ce: sabauta ila duniya, ka karkata zuwa san duniya, wazin lubbi, ma'abocin hankali, la ya subu, baya karkata zuwa san duniya. In dai hankalin lafiyayye ne, babu sofanan taɓin hankali tare da shi, to ba zai taɓa karkata zuwa san duniya ba. To malam yana ta magana ne a kansa, kuma yana jan hankalinmu a wannan. Mai hankali baya karkata wajen son duniya, saboda ita duniya ana ɗaukanta cewa wato gona ce wadda ake yin shuka, amma kuma alƙiyama a nan za a girbi abin da aka shuka. Kuma duniya kogi ne mai zurfi, duk wanda ya zunduma ya faɗa to zai halaka. Abin da ake nema a samu jirgin ruwa mai ƙarfi wanda zai ɗauke kai haura da kai lafiya. To ita duniya haka take, mai hankali haka yake kallanta. Sai ce wagar raka min hassalmu, ko ka ce silmu ko salmu, duk abin da ka faɗa ɗaya ne, da fita hissi ne au bi ƙasar sin. Garraka min hassilmu, wato zaman lafiyar duniya da rashin tashin hankalinta da zama ka daidai ya ruɗe ka, baɗinuha harbun, amma cikinta yaƙi ne zinƙir. To ta duniya haka take, za ka ganta shar shar shar, amma yanda ka san sarƙaƙiya haka take. Duk wanda ya san bishiyar sarƙaƙiya, To ya san haka take. Innama duniya nadaratu aikatin, idza jaffa min hajanib, idza hadarra min hajanibun jaffa janibun. Za ka ga kamar yadda sarƙaƙiya take, wani gurin ya kore shar, wani gurin kuma ya bushe. To haka take kullum, babu wani abu a cikinta guda ɗaya da yake zama. Saboda mai hankali ba ta ruɗinsa, daman muruɗiya ce, ba abin da yake zama a cikinta ya dawwama. Yanzu kun ga ai rana muke ciki, amma awa 10 da ta wuce ba rana ba ce, dare ne. Da za a haifi mutum da hankali irin namu da daddare aka ce akwai wani lokaci sunansa rana, ba zai yadda ba. Yanzu kuma gashi rana ce, da za a haifi mutum da hankali irin namu bai san dare ba, a ce akwai wani lokaci dare, ba zai yadda ba. To haka ake tafiya. Yanzu wannan taron namu nan da awa 4 in ka zo gurin ba za ka tadda kowa ba. In ka je masallacin juma'a ran juma'a, in aka cika ana turmutsu mutsu, an jima za ka tarar ba kowa. Ka je kasuwa ka ga ta cika da mutane, ana ta turmutsu mutsu, ana ta hada-hada. Tsakiyar dare in ka je sai kai sukuwa da doki, babu kowa a gurin. To haka duniya take, duk mai hankali ba za ta ruɗe shi ba ya ɗauka abin da yake cikinta dawwamamme ne. Na haka masu ilimi suke cewa hiyar duniya ta ƙulu bi mil'i fiha hazari hazari min fatiki wa baɗashi fala ya garurkum min nifti samun wa qawli mudhikun wal fi'l mubki. Duniya ce take cika baki, take ga wa kowaye mutum, tana cewa da shi hazari hazari, ka shedinka ka shedinka min baɗashi wa fatiki, da irin kamuna da tsaurina. Fala ya garurkum min nifti samun, kada murmushi na iruɗe ku. Ƙaule mudhikun, magana ta daɗi ne da ita, ku ta dariya kuna faɗuwa kuna tashi, amma aiki na kuma kuka yake sawa. Ita duniya haka take, duk mai hankali haka yake kallanta, aikinta haka yake. Yanzu nan sai ta sa kuka a fili za ka ganta. Naka ko Bahaushe yana cewa ita duniya idan ta tsakiyar ka'iki, wai tana da ɗa ƙwaya ɗaya tal shi ta taɓa haihuwa, kuma ɗan ya ɓata. Saboda haka tana ta lalube tana neman sa, ta sauko hannunta ƙasa haka tana lalube tana lalube, duk wanda ta cafko to ba za ta iya gane ɗanta ba ne, sai ta ɗaga shi ta ɗaga, sai ta kai shi can saman kan daidai inda idan yake, sai ta ga waye. Saboda haka duk wanda ta ɗaga, in ya ɗauki cewa ɗaga wannan wani abu ce, ya yaudari kansa. A lokacin da ta je da shi can sama, tana ganin ba ɗanta ba, za ta tandara shi da ƙasa ya ragargaza ƙashin baya kowaye shi. Saboda haka ɗaukakar ta ba a ruɗuwa da ita, dan ta ɗaukake ka ba wani abu bace. To sai Annabi alaihi salam shi ma ya sake ce mana, idan mutum ya samu muƙami, ya samu wadata, ya samu mulki, ya ce to abu biyu ne kawai. Ya ce ni'imatul murdi'atu wa bi'satil fadimatu. Ni'imatul murdi'a, madalla da uwa maba da mama, shine muƙami. Kai ta fantamawa in zaka taho ana jiniya ana kore mutane, da abin da zaka yi shi zaka yi ta abin da kake so. Annabi ce to madalla da uwa maba da mama, amma kuma tur da me yayi. Ran da ka sauka kuma shikenan. Damar rawar 'yan mata ce, kowace ta zo ta taka in ta gama to sai ta koma baya, za ta zama 'yar kallo. Abin da tafi ƙarfi sai ya fi ƙarfinta, abin da kake bayo tsoro sai ya zama kuma kai kake zama abin tausayi. To da ka ita duk abin da ya zo a cikinta ba a yadda da shi, sai kai a hankali don ka samu ka fita daga cikinta lafiya. Ita duk abin da ɗan adam zai yi, da duk wata takama da za ka yi, da duk wata daraja da za ka samu, ƙwaya ɗaya ake buƙata, shine ran da za ka fita daga duniya Allah ya sallame ka da imani. Domin in ba a samu wannan ba, to an yi tsayar da har abada ba za a sake wato arziki ba. Sannan ita duniya tana da wani abu, kullum yau a samu ne, gobe a rasa, yau a yi lafiya, gobe ba lafiya, yau zaman lafiya, gobe ba zaman lafiya, kullum a haka take. Yau ƙuruciya, gobe kuma tsufa. To haka ita duniya take ta tafiya, haka take ta tafiya. To idan aka yi asara a nan duniya, ko mutum ya rasa kuɗi ko ya rasa wani abu, duk dai abin da mutum ya rasa, tunda Allah yana nan baya gushewa, to zai ba shi musaya ko fiye da wannan. Kamar yadda Annabi alaihi salam ya gaya mana, duk abin da ya same ka na musiba, In ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha, to Allah sai ya baka fiye da wannan. To amma ita kuma lahira, duk ran da mutum ya yi asara a cikinta, Allah yana nan amma ba zai masa musaya ba. Asarar duniya ba asara ba ce, ana samun fiye da ita, amma asarar lahira ita ce ƙarshen asara, daga ita babu sauran arziki. Allah ya kiyaye mu. To da shi Alfazazi ya ce wannan jagarraka min hassalmu, zaman lafiyarta ya baka, ya ruɗe ka, amma ƙarƙashinta yaƙi ne. To nan ma sai Annabi alaihi salam ya sake faɗakar da mu, ita duniya yaƙi ce. Akwai abubuwa guda bakwai da suke kame uwa da wabi akan kowa. Annabi alaihi salam ya ce isauri kai aiki nagari, saboda ɗaya daga cikin bakwan nan zai iya zuwa ya tsare ka. Na farko, kamar yadda ke cewa badiru bil a'mali sab'an, ku yi aiki nagari ku riga ɗayan abu bakwai. Hal tantaziruna illa faqaran munsiyan, ba wanda kuke sauraro sai watakila talauci mai sa a manta kai, a manta komai sai ciki kaɗai, watakila zai samu mutum. Da waye gari ba shi da lissafi, kullum sai ya za a iya samu abin da zai kai bakinsa, shi ma sai da gumin goshi da kyar, wata rama a rasa, sai da dinga kwana da naɗe da mai. Ya ce annabi ce to a tashi ka yi aiki, watakila irin wannan talaucin zai same ka. To fa in ya same ka ka ƙare a kansa, da can ba ka yi aiki ba, to ka yi asarar zuwa duniya. Na biyu sai ce au ginan muɗigiyan, ko kuma wadata maɗuɗiya wadda za ta sa mutum ya kiɗime, wato ba zai sallah ma in zai yi watakila sai an ajiye duwatsu, in yi raka'a ɗaya na ɗaukan ɗaya ana janyewa, ba haka ba ma zai iya sanin nawa yake yi ba. Gidansa da ɗakunansa da ƙofofinsa sai an masa irin na gidan kurege. Nan mutane suna jiransa, ya shigo ta nan sun gani, ana na ana ta munna ai wane yana ofis. To in ya tashi fita sai fita ta wata ƙofar, su kuma sun san ya fita, in zai shigo kuma sai shigo ta wata ƙofar. To wadata ta zama muɗigiya, ta yi ƙarfi da yawa, abinci baya ciwa, da an kawo abinci da an yi waya ana kaza shikenan sai mutum ya manta, sai ya tashi sai ya tafi, sai yunwa ta kama shi, sai ta shige shi ma kamu da rashin lafiyar yunwa, sai a dinga ɗaukan ya mai kuɗi wani ce ba cin abinci. Sai dai irin yanzu da ake samu a yi masa tablet, wa'yansu ƙwayoyi na magani wanda za a haɗa masa ingredient na abinci kamar guda 30, wanda in ya zo ya haɗi guda ɗaya shi kenan sai ya wuni yana harka ba tare da wani abu ya same shi ba. Annabi alaihi ce to dage ka yi aiki. Wannan duba mara lafiya zai wahala gurin mutum, halartar jana'iza za ta yi wa mutum wahala, za wato zumunci ije izirci yan uwa zai masa wahala, ya tashi ya ƙiyamar laili zai masa wahala, yawan yin azumi zai masa wahala, zama ya karanta alkur'ani zai masa wahala, saboda kullum kamar angalala yake harkar dukiya, an yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan, har sai an ga goshin mala'ikan ɗaukar rai. To annabi ce to tashi kai aiki, watakila irin wannan dukiya za ta same ka, in baka riga ka yi aiki na Garba to baka da lokacin da za ka yi. Na biyu, gidan muɗigiyan, sai ce au mardan mufsidan, ko kuma rashin lafiya mai kassara ɗan adam. Ita kuma iri biyu ce, akwai ta ganga jiki, akwai ta ƙwaƙwalwa. Ta ƙwaƙwalwa in ta samu mutum shikenan ya haukace tubura, sai dai a sa masa turu, in yi najasa sai ya ci, tufafin jikinsa sai ya zubar da su. To a wannan lokacin a ce mutum zai yi zikiri ko zai karanta ƙur'ani ko zai karantar ko zai koya, babu shi. Annabi sai ce ba wanda yake da tabbas haka ba za ta same shi ba. Ko kuma rashin lafiya ta ganga jiki, a waye gari mutum jikinsa ya daina aiki, sai dai a kwantar da shi, sai dai a tayar. Wurin da yake kwantar da shi ma sai ana fesa magani, ana barbaɗa hoda, saboda naman jikinsa yana ɗaɗewa. Wani kuma maganar ta zama babu ita, abin da yake so zai faɗa ba zai iya ba. Wani zai iya rubutawa, wani tun yana rubutun rubutun ma zai fi ƙarfinsa. Haka zai ƙare rayuwarsa, ya zama nauyi, ba abin da zai iya hassalawa. Annabi sai ce babu wanda yake da tabbas wannan ba za ta same shi ba, to iya hankali. Duk damar da kake da ita, yi ƙoƙari ka ba Allah, wataƙila haka za ta samu mutum. To wannan shine na uku, marada mufsida.
Sai ya ce au harman mufnida, ko kuma tsufa wanda zai sa mutum ya mungiye. Tsufa mai sa a mungiye. To idan mutum ya mungiye, to shi kenan, shi ma magana ta ƙare. Idan yana waƙa zai yi aiki, yau zai tuba ya daina saɓo, gobe zai samu ya aikata abu na alheri. Ana nan yau da gobe tana bi ta kansa, yana ta kwarkwashe, yana ta kwarkwashe, shi kenan sai tsufa ya zo. In tsufa ya zo, magana yin azumi ta fi ƙarfinsa, ba ma ya sanin me ake yi. In ya zo komai ma sai ya ci, kowace irin harka sai ya yi ta, ba ruwansa da ita. Sannan idan za a tsorata jikansa, a ba jikansa tsoro don yana kuka ya daina, to kafin jikan ya tsorata shi zai fara kuka, shi zai bawali ya dinga ihu ci a zo a taimake ni, ga maciji nan ya taho. To tsufa ya riga ya zo, ba abin da zai iya tunawa. Abubuwan da aka yi da ya ɓace. Yana gidansa ko tana gidanta sai saka wa zuri'a kuka, ni sai kun kai ni gidanmu, ni sai kun kai ni gidanmu. Ce a gidan kike, amma ba za ta gane ba. Ce a gidan kake, ba zai gane ba. Sai waye gari miji da mata in sun haɗu, sai ga mijin ya kalli matar ya ce, baiwa Allah, ai fa na so na shaida ki. Mijinta ne fa. Ita ma sai ta ce, ah, bawan Allah, ai na so na shaida ka. To tsufa ya riga ya shiga. Maganar aure da wane ne ya wuce. Shi kansa ya kasa gane ta, yana tunanin wannan kamar ya so ya santa, ita ma tana ganin kamar ta so ta san shi. To tsufa ya shiga, dangi an manta su, in mutum ya zo a kasa gane sunansa. Annabi alaihi sai ce wataƙila mutum zai tsawon rai ya zama haka. To kafin wannan ta zo, tashi ka yi aiki na gari kafin wannan ya hana ka. Sai na biyar ita ce mautan mujhizan, mutuwar farar ɗaya. Ita kuma farar ɗaya mutum za ta yi masa. Wanda je mun je makabarta ce yana alola juma'a, suna tsaye da ɗan uwan suna magana, yana alola juma'a sai kif ƙarfe 4:30 je aka yi jana'izarsa, ya tafi. To amma shi ya sa'a, dan yi asul mar'u alama mata alaihi, za a tashe shi akan abin da ya mutu akai. Za a tashe shi gobe kiyama yayi alola, za shi sallar juma'a. Shi yasa wanda ya mutu da haramar haji ko umra ba a shafa masa turare, ba a rufe kansa, domin yi asu mulabbiyan, za a tashe shi gobe kiyama yana talbiya. In yana shan giya sai a tashe shi da kofin giya a bakinsa da shi a hannunsa. Kai shaida ta tabbata, Allah kiyaye mu. To saboda haka Annabi alaihi sai ce isauri kai aiki, wataƙila mutuwar fara ɗaya za ta zo, ba za ta bar mutum ya bayani ba, ba za ta bar shi ya jawabi ba, ba za ta bar shi ya wasiya ba, ba za ta bar shi duk wani abu da ya ɓata ya iya gyarawa ba, ba zai yiwu ba. To wannan shine abu na biyar. Sai abu na shida ya ce awud dajjal fa sharru ga'ibin yuntazaru, ko kuma dujal shine mafi sharrin wanda baya nan ake sauraron zuwansa. Duk ɗan adam bai taɓa samun sharri da ya kai dujal ba. Annabi alaihi anzarahu Nuhun qaumahu, har annabi Nuhu alaihi shine manzo na farko, sai da ya al'ummarsa gargaɗi, ku hankali da dujal. Duk annabin da ya zo sai ya gargaɗi da dujal akan dujal. Annabi alaihi ya dinga yi mana gargaɗi a kansa, ya dinga yi mana gargaɗi a kansa. A ƙarshe sai ya ce in ya zo ina nan to sai muku maganinsa, amma kuma in ya zo bana nan kowa ya iya da kansa, sai dai Allahu khalifati fi ummati, Allah shine khalifata a cikin al'ummata. Yasa nake faɗa wa kowane irin mutum wanda da yake so ya cuci al'ummar nan ta Annabi alaihi shigar da ɓanna cikinta, bismillah. Tunda Allahu khalifati fi ummati, ko dujal Allah zai wakilci Annabi alaihi, ko dujal duk sharrinsa Allah sai wa al'ummar nan maganinsa, balle wani karan kaɗa miya. Sannan Annabi alaihi salam ya ce awai sa'a, ko kuma tashin alƙiyama, wasa'atu adha wa amar. Ita tashin alƙiyama ita ce bala'i mafi gigitar da ɗan adam kuma mafi ɗacin musiba. Ita ma bagatatan kamar yadda nefa take ɗauke wuta, haka kiyama za ta tashi. Wani ya saka guga a rijiya, ya dawo ɗaya, kafin yi na biyu an busa ƙaho. Duk abin da yake shikenan ya wargaje, ya ruguje, alam ɗin gabaki ɗaya za a rusa ta, ba wai duniya kaɗai ba, sama da ƙasa kaf wani zai rushe ta. Annaba sai ce to yi ƙoƙari, Balle mu yanzu da mu ne muke dab da tashin alkiyama din. Tun daman ya ce bu'istu ana wasa'atu ka hatayi, an aiko ne tashin alkiyama kamar yan yatsun nan guda biyu haka muke. Kuma Ubangiji kuma ya ce ran da aka saukar da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, a ran nan Ubangiji ya ce da mala'ikan busa ƙaho ɗauki kasa a baki, kiyama ta kusa. Da aka zo kuma aka yi wa Annabi alaihi salam ƙalubale, aka ce ya kirawo wata ya tsage, yi kaza yi kaza, watan yana tsagewa, Ubangiji ce iqtarabati sa'atu wan shaqal qamar, kiyama ta zo gab tunda wannan watan ya tsage. So da ta taho tafiya take, duk abubuwan da Annabi alaihi ya faɗa mana zai same mu na musifa a sakamakon kusanto alkiyama, babu wanda kusan ba a gani ba sai kaɗan a ciki. Abin da ya rage mana ba ma fatan Allah ya samu gani sai hudo rana ta mafaɗarta. Ana zaune kawai sai gari ya ke wayewa, dare ya tsawo, dare ya tsawo, dare ya tsawo, dare ya tsawo. Masu hankali su tashi su alola su yi sallah, su koma su kwanta, gari ya ke wayewa. Su sake tashi su alola su yi sallah, su sake koma su kwanta su yi bacci, su tashi gari ya wato sai a ce to fa ba lafiya. Domin ita rana an datse ta, domin kullum koyau wannan sai da ta je al'arshi ta yi sujada aka yi mata izini ta sake hudowa. To a ranar za a hana ta hudowa, sai ta gama ta nemi izini sai a ce to hudo ta inda kike faɗuwa. To daga ran nan ta ɓaci, babu wanda zai sabu Allah ya tuba Allah ya karɓa. To wannan ne ba a gani ba, da kuma wa'yansu alamomi haka, amma mafi yawansu da ake magana sun riga suna ta zuwa, suna ta zuwa, suna ta zuwa, suna ta zuwa. Na zuwa mutum ya je kabari ya ɗora ƙirjinsa a kai yana birgima yana kuka ce ina ma shi ne a ciki, shi ma gab ake da shi. Sai dai Allah ya kiyaye mu, kuma saɓon Allah shi zai ja mana wannan, kuma shi ake ta yanzu kariris. Duk wanda ya ce abu Allah sai zama shine abin gaba, sai ce shine mai tsaurarawa. Amma kuma wannan kamar accelerator ne na wani hawa da ake takawa da sauri, musifa ta ta ƙaruwa, ta ta ƙaruwa, ta ta ƙaruwa. Akwai musifu na abubuwan da suke cikin ashiraɗu sa'ati ɗin. To wannan su ne guda bakwai da Annabi alaihi salam ya ce da mu ya ƙoƙari mai aiki saboda ɗayan bakwan nan ko zai iya samun mu. Allah ya taimake mu. Sai ce fazarha, ka rabu da ita duniya, washar ka fuskanci ƙasar gabas, wato ƙasar Saudiya kenan, ƙasar Hijaz. La ya ƙirru bikal garbu, yamma ba za ta ɗauke ka ba. Amma shi lokacin da ya waƙar a magarib ike, yamma ike, yana nufin kowace ƙasa ba za ta ɗauke ka ta biya maka buƙata ba in ba Madina ba. Saboda ka sharrik igabar ka tafi Madina, yamma ba za ta riƙe ka ba. Amma in ka je Madina menene? Sai ce biya sariba nurun, akwai wani haske a Madina linnubuwati na annabta, shine hasken Annabi alaihi salam, la ya khabu, wannan hasken baya mutuwa. Kamar da fitila take mutuwa ko bakin wuta ya mutu, to shi nasa baya mutuwa, kullun haske yake karawa, gaba yake yi. Tasharaka fi idrakihi, wato riskarsa da gane wannan hasken, a ɗarhuwal kalbu, da ido da zuciya sun yi tarayya wajen riskarsa. Ido na fili yana ganin hasken Annabi alaihi salatu wassalamu, sannan idon zuci yana ganin hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi a nan hasken ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda suka rayu da shi an gani, sun ga abubuwa iri-iri. Akwai Bishiru da Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhuma, aka yi dare ba a yi sallar isha ba, har dare ya shiga can, sai Annabi alaihi salam ya ɗauki sanda sai ya ba su, kawai sai ta zama kamar cocila, suna tafiya da ita, suna tafiya da ita. Da suka je mararraba, wannan zai wajen unguwarsu, wannan zai, sai hasken ya rabu biyu, wannan ya bi shi har gida, wannan ma bi shi har gida. Inda ya je ya aje sanda shi Bishirin, yanzu suna nan an yi masallaci a gurin ana a Madina, ana ce da shi Masjidun Nuri. Wannan hasken in ya taba, akwai wanda ya taba kansa gurin sai ya zama daban, ba wanda baya iya ganin hasken a inda ya taba yan yatsunsa suke alaihi salam.
Sannan hasken ba wai sai kaga haske ƙarara ba, abubuwa ne ga sanan na ban mamaki. Akwai Ukashatu radiyallahu anhu, Annabi alaihi salam ya wato ya taba ya shafa gashin ƙirjin Annabi alaihi salam, ya ce shekara 40 kamar kankara yake ji a hannunsa. Khalid ibn al-Walid shi ma da Annabi sai taɓa ƙirjin sai ce shekara 40 kamar hannun yana jikinsa. A lokacin da ya je hajjin bankwana alaihi salamu, yana tsaye a filin Arafa a gurin da ake kiransa Baɗan Orana, yana huɗu ba wani balaraban ƙauye dinga saɗaɗuwa dinga saɗaɗuwa, sai ya saka 'yan yatsunsa ƙarƙashin dunduniyar Annabi alaihi salam. Ji shekara 40 yana jin sanyin dunduniyar da ya taɓa hannunsa alaihi salatu wassalam. Da abin da ya taso ba, akwai mata su bakwai, su kuma warin baki ne da su, don suka zauna ba a iya zama. Annabi sai ce a kamun tsokan nama, haka sai ya tauna sai ya fude, ya ce ko ce a sa mata ta jujjuya ta baki ta fitar, har abada ba wacce ta sake wannan warin bakin. Duba Qatadatu, ya ce da shi jammalakallahu wa hassana sha'araka wajildaka, Allah ya ɗanɗasa ka, ya gyara gashinka, ya gyara fatarka. Ya haura shekara 70, amma duk wanda ya gan shi zai ɗauka shekararsa 15, saboda wannan kalmar da ya gaya masa alaihi salam. Annabi Gatul Ja'adi ya ce, ya yi masa waƙa, ya ce la khaira fi hilmin idza lam takul lahu bawadiru tahmi safahu an yukaddara, wala khaira fi jahalin idza lam yakul lahu halimun idza ma awrada al-amra asdara. Sai Annabi alaihi sai ce wani irin abu ne wannan haka? Ya ji daɗin kalmar da ya faɗa cewa mai daraja idan ba shi da shahidai wanda za su kare darajar, to 'yan iska da mutu a shararai za su wasu turmu za ta su gurɓata ta. Amma wanda duk ya zo zai taɓa darajar, to ya tabbatar za a yi bashi, to zai haƙura. To sai Annabi ya ce da shi la faddallahu faka, kada Allah ya haɗa bakinka da batun illa. Sai ya sake cewa balaganar sama'a majduna wa jududuna wa inna lanarju fawqa zalika mazhara. Kai mun tunkare sama, darajarmu da alfarmanmu ta kore sama, muna son fiye da haka. Sai Annabi alaihi salam ce na biga wani irin dogon buri ne haka? Sai ce aljannatu bika ya rasulullah, aljanna nake nufi. Sai ce masa insha Allah, kaga ta tabbata. To an ce sai da shekara 260, amma an ka gan shi bai fi shekara 40 ba. Akwai Zaid ibn Khattab, dan uwan Sina Umar ne radiyallahu anhu. Yarsa ta haifi wani ɗa, ɗan bai fi girman kwakwa ba. Sai ya ɗauko shi ya taho da shi gurin Annabi alaihi salam. Ya ce Annabi alaihi ce wannan wani irin halitta ce? Sai ce wala jika na ne, ‘yata ce ta haife shi. Ya ce kawo shi. Da ya haka ya shafa shi. Ai da ya ci gaba da rayuwa a zamaninsa ba a samu ingarman mutum kamar sa ba. Kaga ido ya ga wannan, ido ya ga wannan. An zo an cire idan Qatadatu a filin yaƙi na Uhudu. Da idan ya fita sai ya ce masa ya haƙuri a baka aljanna. Sai ce duk ka isa, kamar yamman da idan kuma a bani aljannar. Sai ya ɗauki idan sai ya mai da shi, ya ce Allahumma ƙi waje Qatada ta ka ba wa ƙa waje nabiyika. Allah ka kare idan Qatada kamar yadda ya kare fuskar annabinka alaihi salam. Sai idan ya fi ɗayan kyau ya koma daidai. Wannan kaga ido ya ga wannan. Sannan akwai Mu'awwis, yaro ne ɗan shekara 14, zan shi kashe Abu Jahal 14. Ikar mata ɗan Abu Jahal da ya zo ya ji haushi da ya ɗauko kan sakali kawai sai cire kafaɗarsa. Annabi yana ɗaukan kafaɗar kawai sai mai da ita, shi ke ci gaba. Ya yi wa Khalid a ranar Hunaini, an masa makami a ƙugu, sai a kifa ike, yana zuwa ya shafa shi tashi kawai sai ya tashi. Akwai sabon da aka ɗauki takobi aka sara masa tsakiyar kansa sai da ya taɓa wuyansa, amma da ya shafa kan haka ko jiya bai yi ba, shikenan magana ta wuce. Saboda haka ido ya yi tarayya wajen wani ganin hasken, amma zuciya ita kuma hasken Annabi alaihi salatu wassalamu, wato masu ganinsa sun kasu kashi uku. Ɗaya Ba sa ganin hasken gaba ɗaya ma, kowanne su makaho ne makadidin. Suwaye wannan? Munafiki da kafiri. Shi kafiri kullum yana ganin Annabi alaihi ɗan dabo, yana ganin sa mawaƙi. Munafiki shi ma yana ganin mayaudari ne. To ba sa ganin hasken. To sai kuma na biyu su ne masu musuluncin gado, wanda iyayensu suna musulunci su ma sun taso. To su kuma kamar jemagu suke. Jemage da rana baya gani sosai, ana hakan nan. To ba sa ganin hasken sai ta abin da iyayensu suke yi. Abin da ya taso ya ga ana yi aka ɗora shi zai tafi. To in ya sa'a magabatan nasa akan daidai suke, to a gobe da kiyama zai tsira. In bai sa'a ba magabatansa ba daidai suke ba da shi da su gobe gaba ɗaya sai su tafi wuta. So na uku su ne wanda suke ganin hasken tangarangan, ba wai su ga haske fau haka ba, a'a. In ya ce a yi alola, to hasken da yake cikin alola da sirrin shi suke gani. Shi suke gani. Alola aka ce wace gaba da wace gaba da wace gaba aka ce a wanke, sai su kalli wayannan gaɓoɓin su ne wanda ɗan adam ya fi saɓon Allah da su. Ido da shi mutum ke yawan saɓa wa Allah, to an ce ka wanke shi. Baki ka kurkure, da shi mutum yake furta abubuwa. Sannan hannu da shi ɗan adam yake taɓa abin da bai kamata ba, ko ya ɗau abin da bai kamata ba, ko ya doki abin da bai kamata ba, ko ya rubutu da shi akan abin da bai kamata ba. Kafa ita ce take ɗaukar mutum ta kai shi wani guri, sai zamana dukkanin sun an zo alwala su ake taɓawa. So da haka kowane ruwa in ya zo na ƙarshe da zai ɗige, to sai zamana da zunubin mutum zai tafi. To suna ganin ƙimar alola akan wannan. Sannan kuma duk wata musifa ta duniya in kaga ta samu mutum ba shi da alola, to kai zargi kowa sai kansa. In dai zai zama da alola, to musifa ba za ta dinga samun sa ba. Sannan kuma ita wannan alola ita ce take daɗa wato martaba da lada ta karatun ƙur'ani. In ka karanta ta da alola, maimakon kowane harafi ɗaya lada 10, in a wajen sallah ne ka karanta to kana da lada 25. In a cikin sallah ne a tsaye kai karatun kana da lada 100 kowane harafi. In daga zaune kai sallah kana da lada 50. Sannan ita alola ita ce wadda za ta bambanta mu da sauran halittu gobe alkiyama, domin mu ne algurul muhajjala, wato masu fari biyar. Akwai fari a fuska, akwai kuma torami a hannu guda biyu, akwai kuma torami a ƙafafuwa guda biyu. Shine Annabi alaihi ya ce da shi zai gane al'ummarsa a filin alkiyama. To suna kallon wannan abin da alola take da shi da kuma ɗaukaka gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. In aka ce i sallah, to suna kallon sallar. Abin da suke fara kallo ga sallah shine Ubangijin halitta kaf, wanda ya halicci sama da ƙasa, i yanke komai nasu, to shine da kansa ya gayyata. To sai su kalli girman wanda ya gayyatar, kuma sai su kalli wanda aka ba goron gayyata, shine Jibrilu alaihi salam. A cikin dukkan halittar mala'iku shine sama da kowa. Sai kuma su kalli wa aka gayyata, sai su kalli afdalul khalqi alal idlaqi, wanda ya fi duk halitta Allah gaba ɗaya shi aka gayyata. To shine Isra'i. Annabi alaihi salam ya je, da ya je wannan suka gana da Ubangiji subhanahu ta'ala akan me Allah ya gace shi, kuma wace baiwa Allah ya masa, to sallah ya bashi. Sallah ya bashi. To suna kallon sallah da wannan. Sannan suna kallon sallah da cewa ita ce in kiyama ta tashi ita kaɗai Allah zai ɗaga. In ya duba ta ya gamsu da ita, duk abin da mutum yi a duniya kowane iri ne Allah ba zai bincika shi ba, zai ce wuce. Amma in bai gamsu da ita ba, in zai haji so 1000, zai raba kuɗi miliyan cika teku cikin jakar bakwai, zai je ita sada zumuncinsa, ba ruwan Allah da wannan. In bai karɓi sallah ba gaba ɗaya zai rushe shi. To ana kallanta da wannan cewa wasu judu wa qatarib, ka sujada ka ƙara kusantar Allah subhanahu wata'ala. Hatta Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami radiyallahu anhu, lokacin da Annabi alaihi salam ya ce Rabi'atu, kana ta ka zo ka lazamce min, kana kwana a gidana, roƙe ni alfarma ma in maka. Sai ce zan je in shawara. Har ya fita ƙofar gida sai ya dace ba na fasa shawara. As'aluka murafaqataka fil janna.
So nake na zama ɗan cikin gidanka a aljanna. Sai ce awa gairu zalik, ba ka da ba wannan ba, abu ne mai nauyi. Sai ce shi nake so. Sai ce to a inni ala nafsika bi kasaratu sujud, ka taimaka min da kanka da yawan yin sujada. Ka kaga daga darajar mutum take. A ƙarshe dai ita ce siffar muminanci, kad ablahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Da ya zo ƙarshe ba ita ya sake faɗa, sai ce ulaika humul warisuna allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. To dan haka da irin wannan suke kallon duk abin da Annabi alaihi salam zo da shi, sirrin da yake ciki shi ake kallo. Shi sa magabatan mu, iyayenmu da kakanninmu suka yi nasara, so da duk abin da Annabi alaihi salam zo da shi ba zahirin suke kallo ba, haƙiƙanin abin da yake ciki suke kallo. Shi sa suka samu ɗaukaka, suka samu alheri wanda ba zai misaltu ba. Wannan shine baiti na farko. To ina ga watakila zan tsaya a baiti na ɗaya na a samu damar kammala wannan abun, ya so an zo mako mai zuwa da yardar Allah subhanahu wataala so sai na ɗora. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haska mana da hasken Annabi alaihi salatu wassalam, ya kuma sa mu farka mu gane duniya ba matabbata bace, ba gurin zama bace, ba abar da za a sare wa sanda bace. Lahira ita ce inda za a sare wa sanda, domin kullum garin Allah ya waye mutum yana ba wa duniya baya ne kuma yana ƙara kusantar ƙiyama. Kullum garin Allah haka ake. Sannan kullum kabari yana ta gaya mutum cewa za fa ka taho, ka kuma yi shiri, kai shiri. Gidan baƙin ciki ne, gidan duhu ne, gidan kaɗaitaka ne, gidan kunami ne, gidan macizai ne. Kuma sai wanda ya shirya to shine zai samu lafiya a wannan. To saboda haka a tunkula a ƙarshe abin da ke jawo hankalinmu mutanen yau, mu ba abin da muke haƙiƙi cewa mu zage dantse a kai sai abin da za mu samu saka a aljihunmu, sai abin da za su samu saka a baki. Amma ya za mu je mu samu kabari, ba mai kula da wannan. Ya za mu yi an tashi alƙiyama, ba mai kula da wannan. Ya za in aka zo auna aikinmu, ba mai kula da wannan. In aka zo kan siraɗi, ba mai kula da wannan. Lokacin mutuwar kansa, ba mai kula da me zan cika. Saboda haka sai mai hattara, mai hankali baya karkata wajen san duniya. In ya bi ta za ta cuce shi. Yasa Annabi alaihi salam ya ce ba shi ba ita. Lokacin da ya Isra'i ya ganta ta kwalliya, ta sa gazal, ta saka jagira, ta saka jambaki, ya kalle ta haka, sai Jibril ya ce shaki ya ce fa duniya ce, kaka kalle ta. Annabi ko kallon ta bai ba. To amma kaga bai kalle ta ba, kaga yanzu ta yi mana yanzu. Wanda zai ce duniya ba ita ce take juya shi ba yanzu sai wani da wani. Abinda mutum zai auna abinda ya shafi Allah da kirki da gaskiya da amana da koyi da Annabi alaihi salamu da kusaci baya damun mutane yau. Me mutum ya mallaka, me za a samu, da abin da taso wannan ake yi. To saboda haka sai mai hattara, da abin da ka samu ƙololuwarsa daga ran da aka fasa kukan mutum wannan ya daina aiki, ko muƙami ko dukiya ko me ya daina aiki. Kuma yan uwa da dangi ba wanda zai karɓi mutum lokacin da malakan ɗaukar rai ya zo, ba kuma za a ƙara mutum ba za a rage masa ba. Babu tashin hankali da baƙin ciki da ya wuce wanda mutum zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, Ubangiji ina ma zaka dan takaita mun lokaci kankane, fa asaddaqa wa kun minas salihin. To in aka kai wannan to shine bakin ciki na ƙarshe da babu kamar sa. Allah ba zai taɓa saurara wa mutum ya bashi kifta ido ba da zai ƙara masa akan abin da ya riga ya bashi. Saboda haka Allah sa mu farka kafin lokacin da farka ba za ta yi amfani ba. Allah ya kiyashe mu fargajaji. Allah tarfa mana albarka Annabi alaihi salam. Allah sa za mu shiga azumi lafiya. Allah sa ɗalibai za a yaye su lafiya. Allah sa musu albarka, ya sa makaranta albarka. Wannan ƙasa ta mu halin take ciki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mu talakawan da shugabannin Ubangiji ya riƙe mu, ya mana agaji, ya haskaka mana, ya ba mu nutsuwa, ya hore mana mai aikata abin da ƙasar za ta fita daga cikin halin da take ciki, mu talakawan da masu mulkin. Kuma Allah ya dafa musu, Allah kai bansu da kansu.
Allah kai bai su da kansu, Allah kada ya bar su da kansu. Allah ka riko da shugabannin da suke jagorar ƙasar nan, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka fidda su daga cikin halin da suke ciki, Allah ka ba su ikon fidda ƙasar nan daga halin take ciki. Mu kuma Allah ka ba mu haƙuri a lokacin da suke mana jagorar za su fidda mu, kada mu gajan haƙuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.